Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda ya sanya bayan dukkan wani kunci akwai yayewa, bayan dukkan wata damuwa Allah ya alkawari zai kawo sauƙi. Allah shi ya halicci bayinsa kuma ya kaddara rayuwarsu baki ɗaya, kuma shi yake dabbara al'amuransu, yake gudanar da shi. Kowane cikin bayin Allah yana tafiya ne cikin abin da Allah ya rubuta masa, kuma ba makawa abin da Allah ya kaddara sai ya samu kowane bawa. Ina godiya ga Allah ta'ala, ina yabo gare shi a bisa ni'imominsa waɗanda suke ba su da iyaka da abuwarsa mai girma. Shine mafi karamcin wanda ake roƙo ya amsa, shine mafi girman wanda ake kyakkyawan fata a wajensa kuma a samu abin da ake buƙata. Allah shine masanin abin da yake ɓoye a cikin zukatan bayi, shi yake yaye dukkan damuwa. Allah shi yake amsa kiran mai kira in ya kirawo shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai shi kadai, mai jin kai ne ga bayinsa fiye da yadda mahaifiya take jin ɗanta jariri. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, shine wanda Allah ya jarrabe shi da jarrabawa daban-daban kuma ya haƙuri. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa masu girma da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, 'yan uwa mummunai, Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewa zai jarrabe mu. Wannan sunna ce ta Allah wacce ba za ta canja ba. Allah ya hukunta wannan, domin Allah ya yi rantsuwa a cikin Alkur'ani gurabe da yawa, ya ce wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarrabe ku, hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Jarabawar da har sai mun tantance, mun bayyanar da masu ƙoƙari a cikin ku, masu jihadi, wanda suke tsayawa akan daidai, suke haƙuri, wanda jarrabawa ba ta kawar da su ga barin hanyar daidai. Kuma ya ce wa nabluwa akhbarakum, za mu jarrabe labarinku, ma'ana za mu jarrabe ku kuma labarinku a gani a cikin rayuwarku cewa ga irin abin da kuka aikata lokacin da aka jarrabe ku. Allah ya rantsuwa a wata ayar ya ce wala nabluwannakum, ya jero inda zai jarrabe bayi, wallahi tabbas sai mun jarrabe ku bi shay'in min al-khawf, da wani abu na tsoro, wal ju' da yunwa, wa naqsin min al-amwal, da tawaya a cikin dukiya, wal anfus, da tawaya a cikin rayuka, was thamarat, da tawaya a cikin gona, damuna ta ja baya, girbi ija baya, abinci ya karanci. Duk wannan jarrabawar Allah ya ce sai ya jarrabu bayi, kuma da lamul qasami, wallahi tabbas sai an jarrabe ku. Amma sai ya ce wa bashiris sabirina. Akwai hikima a cikin jarrabawar, shine dan a ga haƙurinka, a ga yadda zaka koma ga Allah ka nemi yayewa a wajensa shi kadai. Wa bashiris sabirina alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin waɗanda aka jarrabe su, abin da suke faɗi shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Ma'ana Allah ne al'amuran mu yake hannunsa, yadda iga dama yake da mu, kuma a ƙarshe dai wajen Allah za mu tsaya kuma yi mana hisabi akan duk abin da aka jarrabe mu akai, yaya muka yi da wannan jarrabawa. Ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Waɗannan da suka yi haƙuri, Allah ya ce suna da salawat daga Ubangiji da kuma rahama. Wa ula'ika humul muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Saboda haka jarabawa sai an jarrabi bayi, wannan abu ne babu makawa. Kuma jarabawa tana iya ɗaukan fuskoki daban-daban. Ana iya jarabar mummuni saboda Allah yana ƙaunarsa sai ya jarraba mummunin. Haka Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana jaraba da ake ma ƙaunarka ake, domin ya ce man yuridillahu bi khairan yusab minhu, wanda Allah yake nufinsa da alheri sai ya jarrabe shi. Man yuridillahu bihi khairan. Kai abin da kake ɗauka jarabawar wahala ce, damuwa ce, bakin ciki ne, a'a, son ka ake. Da za ka ga ƙarshen jarabawar, sakamakon ta sai ka ga to in haka ne ashe ma jarabawar ni da nake jin ba daɗi ashe alheri ne. To Allah ne in ya so bawa sai ya jarrabe shi, in ya so bawa sai ya jarrabe shi. Bakin ka Allah yake ba dan ya jarrabe ka, san ka yake. Amma ka bari ka ga aƙiba ƙarshen abin, zaka gane eh san ka Allah yake, bakin ka yake ba. Daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa ya dace, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna izamil jaza'i ma izamil bala. Girman sakayya yana tafiya ne daidai da girman jarabawa.
Inna 'izamil jaza ma 'izamil bala. Ma'ana za a yi maka sakayya akan jarabawa, amma gwargwadon girmanta gwargwadon sakayyar da za a maka akai. Yace wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum, in Allah ya so bayi sai ya jarrabe su. Faman radiya, wanda i yadda cewa Allah yana da iko a kansa ya jarrabe shi, ya sallama wa Allah, falahu rida, sai Allah ya yarda da shi, kaga ya ci jarraba kenan. Wa man sakhit, wanda ya ce bai yarda ba, dan me za a jarrabe shi, falahu sakht, sai je ya karata da abin da na nuna kiyayyarsa ga wannan jarrabawa da rashin sallama wa Allah, sai Allah ya ƙyale shi, ya je ya nema kansa mafita. Kenan abin da ake buƙata shine mai arrida. Allah ya jarrabe ka, ce ya Ubangiji na yarda, kai kake abin da ka so da ni ya Allah, abin da kai na yarda ya Ubangiji, fata na Allah kai mun sakayya da wannan jarraba, ya Allah ka sauƙaƙa min wannan jarrabawa. Allah yana jarrabawa dan ya kankare masa zanubinsa. Ga hadisin Abi Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yusibul muslim min nasabin wala wasab, ba abin da zai samu musulmi na wahala ko na ciwo, wala hammin wala hazan, ko na damuwa ko na bakin ciki, wala adhan, ko wata cuta da za ta same shi, wala gham, ko wani abin da zai sa shi rashin bacci saboda bakin ciki da damuwa, hatta shauka, kai har kaya da mummuni zai taka, kaya ko kwalba ko wani abu da zai mutum zai taka ya ji rauni, yushaku illa kaffara Allah bihi min khataya, face sai Allah ya kankare zanubansa da wannan. Duk abin da aka jarabe ka, to daga cikin hikima shine a kankare ma zanubi, dan ka waye gari a gaban Allah ka tashi baka da laifi ko ɗaya. Saboda haka daga cikin hikimar jaraba shine kankare zunubi. Daga cikin hikimar jaraba shine daga darajar bawa. Domin ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id, Allah ya kara masa yadda, ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tadda manzon Allah yana zazzaɓi, gashi an dora masa wani mayafi, wani bargo, sai ya taba bargon, sai ya je yayi zafi, sai ya ce ya Rasulullah ma ashaddu hummak, amma zazzabinka yana da zafi ya Rasulullah. Kala, sai annabi ya ce lokacin da ya faɗi wannan magana sai ce inna kadhalika yushaddadu alaina albala, haka muke mu annabawa, ana ɗora mana wahala mai tsanani, ana jarraba musu jarrabawa mai girma, wa yudha'afu lana al-ajr, kuma ana ninka mana lada. Sai Abu Sa'id ya tambayi manzo Allah ya ce ya Rasulullah man ashaddu an-nasi bala'an, ya ma'aikin Allah wasu wa ake yawan jarrabawa, jarraba mai tsanani? Qala al-anbiya, ya ce annabawa sun fi kowa shan wahala ta jarrabawa. Annabawa ashaddu an-nasi bala'an, ya ce al-anbiya. Babu wanda ake jarraba da jarraba mai ta ƙarshe in ba annabawa ba. Su kuma ka san masumai ne, sun san Allah. Saboda duk yadda za a jarrabe su sai ga Allah ya ba su sallamawa ga Allah kuma su samu nasara. Annabawa su ake jarrabawa, jarrabawa mafi girma, kuma jarraba ta kowace fuska. Duk wata wahalar da kake ji dan adam zai iya ji a duniya, an jarraba annaba da irinta, babu wanda ba a jarrabe su. Ka duba Annabi Ibrahim ba sai da shekara wajen 80 aka ce je yayi kaciya kuma da gatari. To wannan wace irin jarraba ce? Kuma hakan yayi. Amma a ƙarshe sai Allah ya yi me? Ya girmama ambatan, saboda me? Duk jarrabar da aka masa yayi nasara a cikinta. Wa Ibrahim alladhi waffa, ya cika duk abin da Allah ya ce yayi. To Annabi Ibrahim ba aka ce yanka ɗanka da hannunka, ɗan kuma da yake shine ɗa ɗaya da yake ji da shi aka ce yanka shi. To wannan wace irin jarraba ce? Haka yayi abin nan, ya kwantar da ɗan, shi da ɗan duk suka falamma aslama wa tallahu lil jabin, ya kwantar da shi ya sa wuƙa. Wannan ba jarraba ba ce a ce ka yanka ɗanka guda ɗaya wadda baka same shi ba sai da ka tsufa, shi kake ji da shi aka ce ka yanka shi. Ma'ana ba wata jaraba da ka duba Annabi Ayyub wace aka yi masa jarabawa sai da ya kai jikinsa baya iya komai sai harshensa kaɗai. Wace irin jaraba ce wadda za a yi maka tauci da annabawa? Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa daraja a cikin bayin Allah, amma Allah ya jarrabe shi da babu a gidansa. Ga hadisi zai wata uku ba a ɗora tukunya ba. Shin in ya roki Allah ya maida duwatsun Maka duka zinare ba za a mayar ba? To amma me zai yi da shi? Saboda shi bai zo don ya zauna a duniya ya zauna ya ce zai yi kaza da ita. Ya haƙura a hakan. In dai jaraba ce duk wanda kake ji an maka, to an yi wa annabawa mafiya daraja fiye da wannan.
Saboda kar ka ɗauka kai ai Allah baya son ka ne, to ai ya ka san darajar su dai wayannan annabawan. Allah baya son su, ai ka san Allah ya fi son su da kowa saboda matsayin su, amma ka duba yadda ake jarraba su. To kai wace jarraba ma aka maka wanda har zaka ce dan me su ba su faɗa haka ba? Yace ya Rasulullah, su aka fi jarraba? Yace annabawa. Yace thumma man, sai suwa? Sai ya ce al ulama, sannan malamai an fi jarraba su. Domin ai kai kake karantawa, kai kake cewa mutane ku yi, to kuma jarraba tana kanka. Kai da kake ce ayi kana yi, ya kake? Kai ne ma'auni na yi ko bari a wajen mutane, tunda kai kake kullum faɗa ayi a bari ayi, kai kana yi ya kake? In an kalle ka ka zama wannan iyaye, wannan ta ishe ka jarraba. Ai mai wa'azi ta ishe ka jarraba. Yace summa man, sai ya ce as-salihun, sannan mutanen kirki. Duk wanda ya ce na kirki ne za a jarrabe shi. Yubtala al-mar'u ala qadri dinihi, za a jarrabe ka gwargwadon imaninka, gwargwadon kace kai na Allah ne, to za a gwada ka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ma'aikin Allah ya ce wa kana ahduhum yubtala, akan jarrabi ɗaya daga cikin mutanen kirki bil kamli, Allah ya sa masa kwarkwata ta hana shi sakat, hatta taqtulu, hatta zamo dalilin ya rasa yadda zai daita, jarraba ce. Sai ce wabtala ahdun bil faqri, za a jarrabi mutumin kirki da talauci, hatta ma yajidu illa aba'atan, ya zamo ba yi da riga sai mayafi ɗaya ke da shi saboda talauci, gashi na Allah ne. Sai a ce ah, to shi wannan ya roki Allah mana ya bashi, tunda kaga mutumin kirki ne kuma ai yana da kusanci da Allah saboda a'a, jarabawa ce, jarabawa ce. Sai ce hatta ma yajidu illa al'aba'ata yalba, sai ya zama rigarsa ɗaya ko mayafinsa ɗaya, gashi ne mutumin kirki ne amma ba a bashi duniyar ba. Amma wani gashi nan mutumin ba na kirkin ba, na banzan, amma kuma an tara masa duniyar. Sai ka ce Allah ya fi son wancan baya son wannan. A'a, jarabawa ce. Shi da aka tara fajiri jaraba shi ake, wannan da aka hana shi salihi jaraba shi ake. Sai ya ce wala ahdum kana ashaddu farahan bil bala min ahdikum bin ni'ma. Amma mutanen kirkin aka jarrabe su sun san hikimar, tunda sun karanta a cikin Alqur'ani an gaya musu, sai su yi murna da jarabawa kamar yadda kake murna da ni'ima. Sun san akwai hikima a cikin wannan. Amma fa mutanen salihai aka ce in aka jarrabe su suna jin daɗi. Ma'ana jin daɗi ba wai jarrabawar a sa ma cuta ka ji daɗinta ba, cuta ba ta daɗi a jiki, amma kuma kana murnar cewa sababinta alheri ne ƙarshen abin. A sa ma talauci kana jin ba daɗi, amma kana kyautatawa Allah zai cewa alheri ne zai biyo bayan wannan, saboda ka yarda da abin da Allah ya hukunta maka. Akan jarrabi mutum da jarabawa saboda laifin da yake aikatawa. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, musibar da za shafe ku sababinta zai iya zamowa abin da kuka aikata na laifi. Wa yafu an kathir, bal ma Allah yana yin afuwa game da abubuwa da yawa. So halin da ake ciki na jarabawa kowane iri ne fa, kowa da irin jaraba da za a masa, kuma duk Allah ne ya ga dama yi maka wannan jaraba dan wannan dalilin ko wannan ko wannan ko wannan. Kawai abin da aka ce wa bashirin sabirin, kowace irin jaraba aka ma a yi ma bishara in ka zanto daga cikin masu haƙuri da jarabawa da ake wa bayi. Ka yi haƙuri, in dai ka yi haƙuri ka yadda da abin da Allah ya hukunta maka, Allah ya ce ai maka albishir saboda ƙarshen abin alheri ne gare ka. Kuma jaraba nan fa dole ne. Yanzu kai matsalarka shine jaraba ta talauci ta kaza da kaza. To wani mai halin shi kuma ga halin amma Allah ya jarrabe shi, ga dukiyar amma Allah ya hana shi amfana da ita. Duk abin da ake ci a ji daɗi ba zai iya ci ba. A kwanciyar da ake a yi bacci a more shi ba zai iya ba. Ko ƙwaya ya sha don ya yi bacci sai dai abin da ba a rasa ba. Kai ko a titi in ka sa abin nan ƙarƙashin bishiya a hanya a titi kawai ka yafa ɗan abin nan ɗinka sai ka yi bacci, ɗan hankici a fuskarka sai ka yi bacci. Shi kuma duk abin da ake nema na ni'ima zai sa abin kaza da kaza ya kwanta, amma ba zai yi bacci ba. To wannan kaga ai ibtila'i ne, ba za a iya siyowa da kuɗi ba baccin kuma. Ko a jabe da rashin lafiya ba a iya sayanta da kuɗi, akwai kuɗin amma rashin lafiya ta ƙi tafiya, duk inda za a je Allah ya ce tana nan. To ka kowa da irin yadda ake jarraba shi. Abin da ake buƙata shine ka san yaya za ka yi ta'amuli da jarrabawa in aka jarrabe ka, ka zamo mai husnul dhann billah, kana kyautata wa Allah zato. Lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam an taho a cikin jama'a bayan yaƙi ne, sai ga wata mace tana kai kawo a cikin mutane, ta yi nan haka, ta yi can haka. Sai hankalin mutane ya kai ga wannan matar. Lafiya? Ba manzo Allah ya lura cewa sallallahu alaihi wasallam mutane sun lura da wannan mata wani abu take nema, ta fada can, ta fada can, ta sai aka ga ta gano wani yaro, sai ta je ta rungumi yaron, sai ta sa shi a kirjinta. Sai ya tambayi sahabbai ya ce, dan Allah wannan matar ashe ɗanta take nema, za ta ɗau wannan ɗan ta jefa shi a wuta? Suka ce, ya Rasulullah, yadda take wannan neman ɗan, ka duba yadda ta same ta rungume, tana hankalinta duk ya saboda ɗanta da take jin kai take neman shi, tana hankalinta a tashi, ina ya shiga? Sai ya ce, to ku sani, lallahu arham bi ibadi min hadhi bi waladiha. Kun gani take son ɗanta, take masa rahama, to Allah ya fi jin kan bayinsa fiye da yadda take jin kan ɗan nan nata. Allah ya fi son mu, yana son mu, yana jin kan mu, amma kawai ba za a ƙyale mu kuma shikenan mu sangarce ba, sai an jarraba mu, domin haka hikimar rayuwar take. Shine ba wai baya son mu ba ne, san kenan dan ka samu ɗaukar daraja ba za a ƙyale ka haka ba. Shi yasa abin da Bahaushe yake cewa in kana son ɗanka to kai haƙuri, kar ka nuna son gare shi, kai masa tarbiyya mai kyau. Idan ka sangartar da shi wai dan kana son shi, kuma sai a ƙarshe ilalace. A'a, son da kake mar shi zai sa ka tsaya da gaske, ka yi masa faɗa, ka ɗora shi akan didi, ka hana shi kaza, ka yi masa dan me, dan gaban kake so yi kyau. To Allah yana son mu. Manzo Allah ya ce Allah ya fi jin kan bayinsa fiye da yadda wannan matar take jin kan wannan ɗan nata. Yanzu kuna ganin ta ɗaunan ta jefa a wuta wannan ɗan, ba za ta jefa a wuta ba, saboda yadda take, ka duba take neman sa ba. Ya shiga cikin mutane jama'a ba a gan shi ba, amma ka duba yadda hankalinta ya tashi saboda jin kai na uwa ga ɗanta. To Allah ya fi jin kan bayinsa fiye da yadda uwa take jin kan jaririnta. To saboda haka kyautata wa Allah zato, ka sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala bakin ka yake ba in ya jarrabe ka, so ake ka koma gare shi koma ta gaskiya. Wasu mutane za ga mutanen kirki ne, suna da sila mai kyau da Allah, suna da alaka mai kyau da Allah wajen imani da aiki na ƙwarai. To amma idan aka jarrabe su ba sa iya wato mu'amala da wannan jarrabawar da aka yi musu, sai su faɗi jarrabawa. Shi yasa mu addininmu na musulunci ya koya mana, bayan an gaya mana za a jarrabe mu, sai aka ce kuma ga yadda ya kamata an jarrabe ka kai mu'amala da wannan jarrabawa. Yaya za ka mu'amalanci jarraba da ake maka? Sai ya ja'alu Allahu ba'da usrin, da sannu Allah zai sanya wato mafita daga cikin kunci. Haka Allah ya ce inna ma'al usri yusran, tabbas tare da wahala akwai kuma sauƙi. Ma'ana ba a tafiya cikin sauƙi du, ba a tafiya cikin wahala du. Ba haka Allah ya sunnanta rayuwar duniya ba. Za a yi saukin, za a yi kuma wahalar. To saboda haka daga cikin abin da ya kamata mu sani game da mu'amala da musulmi ya kamata yi in an jarrabe shi, shine wannan taken huɗubar mu. Yaya za ka fuskanci jarrabawa? Ba irin wadda muke ciki yanzu ba kaɗai, ko ma wace iri ce. Wadda yanzu muke ciki shine kamfar abin hannu, tsadar kaya, ko ba haka ba? Damuwa na cewa arzikin da kake da shi mafi yawan mutane ba zai iya biya maka bukatun rayuwa irin ta yau ba. Ta buƙatar asibiti ka siyo magani, yanzu magani kaga yadda yake, ta buƙatar abincin da zaka ci, ta buƙatar hidimar da zaka yi, kana da 'ya'ya, kana da mata, ta buƙatar kaza. Jarabawa ce, amma ba ita kaɗai ba, ko ma wace iri. Daga cikin hanyar da ya kamata mu mu'amalanci jarabawa, mu fuskanci jarabawa, shine ta waɗannan hanyoyi a taƙaice da zan faɗa. Abu na farko shine lazamtar istighfari. Lazamtar istighfari. Harshenka ya zamo alad dawami yana yawaita istighfari zuwa ga Allah. In kai wannan, Allah zai baka mafita daga dukkan wata damuwa. Shi Allah din shi ya faɗi wannan, ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. In dai suna istighfari, Allah ba zai sauka musu da azaba ba, ba zai dora musu wahala ba, zai ɗauke musu kuma ya jarrabe su. Yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin hanyar da ake yaye damuwa, hanyar da ake fita daga matsala, yawaita salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisin Ubayyu dan Ka'ab, Allah ya kara masa yadda. Kafin wannan hadisin Abdullahi dan Abbas, Manzon Allah ya ce man lazima istighfara, wanda ilzamci istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Allah zai bashi mafita daga dukkan wani kunci. Hadisin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa. Duk wanda ilzamci istighfari, Allah zai sanya masa mafita daga dukkan wani kunci. Wa min kulli hammin faraja, Allah zai yaye masa wata dukkan damuwa, zai bashi yayewa. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin sabubban yayi damuwa da samun mafita daga dukkan wata damuwa, daga kunci. Hadisin Ubay dan Ka'ab, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya Rasulullah, Ubay ya ce ya manzon Allah, inni ukthiru salata alaik, ina yawaita yi maka salati cikin zikiraina da nake yi na yau da kullum. Fa kam aj'alu laka min salati, ya ma'aikin Allah, in ina zikirai kamar nawa ya kamata in yi maka salati a cikin zikiraina na yau da kullum? Qala ma shi'it, manzo Allah ya ce abin da ka so mana a cikin zikirai na da kullum, in sanya in kasa zikirai da nake na kullum 1/4 duk salati ne gare ka ya ma'aikin Allah. Sai ya ce ma shi'it, eh in kai haka shikenan, fa in zitta fa huwa, amma da zaka ƙara shi yafi alheri, in ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Ubay ya ce qultu nisf, to ya ma'aikin Allah, in sanya rabin duk zikirai na salati ne gare ka a yini? Kala mashi, ya ce in ka so, fa in zitta fa khair, amma da zaka kara da yafi maka alheri. Qultu fasulusain, ya ce ya ma'aikin Allah, to in kasa zikirai na yini du gida uku, kashi biyu duk salati ne gare ka mana, hakan yayi? Kala mashi, ya ce ai in ka so kai hakan yayi, fa in zitta fa khair lak, amma da zaka kara da yafi. Ubay ya ce qultu aj'alu laka salati kullaha, to in maida zikirai na duka salati ne gare ka? Kala, sai manzan Allah ya ce in ko kai haka idan yukfa hammuk, za a isar maka dukkan wata damuwa, wa yughfaru dhanbu, kuma za a yafe maka dukkan wani zunubi. Ka duba salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ni da kai in mun riƙe waya sai mu yi awa biyu, fiye da awa biyu muna matsa waya. Ina ma a ce salati muka yi awa biyun nan, da ya kai kai samu darajar da zaka samu. Amma ba za mu iya salati awa biyu ba, ba za mu iya ba, saboda tarbiyyar mu ba mu saba mu zauna mu yi ta salati muna zikiri ba. Yanzu zikirin da ake na safiya da maraice duk ba ma iya yi illa qalilan minna. Duk mun saba da baccin safe, saboda haka ana sallah asuba idan ka ɗaya yana rufewa ɗaya da kyar kake buɗe shi, saboda kawai so yake kwanta kai bacci. In kai kuma sai ƙarfe 7 zaka tashi ko 8. Ina zikirin safiya? Da yamma kuma kana kasuwa, ba za ka dawo ba sai rana ta faɗi, sai isha'i. Yaushe kai zikiri? To kana ji ana cewa in kai wa manzon Allah zikiri sallallahu alaihi wasallama, ya ce 1/4, ya ce ƙara, ya ce rabi, ya ce ƙara, ya ce 2/3, ya ce to in ma salati mana duk, ya ce in kai haka fa idan yukfa hammuk, duk wata damuwarka Allah zai isan maka ita, zai biya ma dukkan wata buƙata, zai yaye ma dukkan wata damuwa, wa yughfaru dhanbu, za a yafe maka dukkan wani zunubi. Wannan hadisi ne ingantacce. To saboda haka yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan istighfar hanya ce ta fita daga cikin dukkan wani kunci da damuwa. Faɗin la haula wala quwwata illa billah shi ma yana cikin zikiran da ke sa mutum Allah ya yaye masa dukkan wata damuwa da kunci. Domin ma'anar la haula wala quwwata illa billah sallamawa ce ga Allah. Ka ce babu wata dabara shine haul, babu wani ƙarfi shine quwwa, dabara da ƙarfi duk na Allah ne. Kai bawa ne, baka iya canjawa, baka da dabara. Yanzu kai inda kana dabara ba ka canja halin da kake ciki ba, to ka canja in ka isa mana, zaka iya? Allah ne zai iya canjawa. To in kana da ƙarfi canja, zaka iya? La haula laka wala quwwata illa billah. Ba dabara ba ƙarfi cikin sha'ani na bayi sai a wajen wa? Allah. To in ka yawaita cewa la haula wala quwwata illa, kana sallama wa Allah, in ce ya Ubangiji ka san halin da muke ciki ya Allah, ba ni da dabara ya Ubangiji, dabara taka ce, ba ni da ƙarfi ya Allah, ƙarfi naka ne ya Allah, ka yaye min wannan damuwa ya Allah, ka bani mafita. Shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. In dai ka faɗi wannan to ma'anar abin da kake faɗi kenan, cewa Allah na sallama ba dabara gare ni, Allah na sallama ba ni da ƙarfi, da dabara da ƙarfi duk naka ne ya Allah. Wato da kake faɗa kana miƙa wa Allah sha'ani ne cewa Allah ga halin da nake ciki. Sadaka mafita ce daga dukkan wata damuwa. Duk wanda yake cikin wata masifa to yi sadaka da abin da Allah ya hore masa. Kuma ana maganar sadaka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalin mu cewa sadaka kar ka yi tunanin dukiya mai yawa, ce ai walau bi shiqqi tamratin, ko da da tsagin dabino ne.
Ka bayar domin me? Ai Allah ya maka alƙawari in ka bayar zai mai da gurbin, mai da gurbi kuma na Allah. In ka ba da rabin dabino ba ƙwayar dabino ɗaya zai baka ba. A'a, ka mathali habbatin ne, mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabil ka mathali habbatin, sai ce ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Ya ce in ka bayar zai mai maka gurbi. Kace nawa ya Allah zaka ban? Yace in ka ba da ɗaya zan ninka maka 10, daga 10 ninka maka zuwa 700. Kenan in ka ba da kwandala ɗaya ka jira 700 za ta zo maka. To saboda haka sadaka tana daga cikin hanyar da Allah yake ba wa bawa mafita daga cikin wata dukkan wata damuwa. Shi yasa Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama da yake faɗa yake cewa wato sirrin sadaka shine ko fajiri ne mutumin banza yi sadaka, Allah sai ya yi masa alheri a wannan sadaka. Ko fajiri ne, ya ce ko kafiri ne, arne in ya taimaka wani bawa Allah zai taimake shi. Arne ba wai ana magana mummune ba, ba fajiri ba ma mai imani, a'a arne in yi sadaka wannan dalilin abin da zai Allah sai ya bashi da ya mai masa da gurbin a duniya. Kuma kyautatawa ba kawai ga ɗan adam ba, ko dabba ka kyautatawa Allah zai mai maka da alheri. Sannan takawa shine biyayya ga dokokin Allah, hanya ce ta samun mafita daga dukkan damuwa. Yanzu ba muna cikin kunci ba, kuma kullum al'amura ƙara damuwa suke samu a ciki. To me na damuwa? Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, ba haka ya ce ba? Wanda yi tsoron Allah, me tsoron Allah shine biyayya ga umarnin Allah, nisantar abin da Allah ya hana, Allah zai bashi mafita. To amma abin mamaki ana shiga kunci ana ƙara lalacewa a dabi'u. To kaga ina mafita? Ba mafita, ba mafita. Domin alƙawarin Allah ce ai kayi takawa sai i baka mafita, kayi takawa sai i baka mafita. Wa yarzuqu min haythu la yahtasib. In dai kayi takawa to Allah zai azurta ka ta hanyar da baka zato. Kenan bin Allah hanya ce ta yayewar damuwa, ta fita daga kunci. Bin Allah, yawaita sallah, yawaita biyayya, karanta sako. In muna so mu fita daga yanayin kunci to waɗannan suna daga cikin sabubba. Sannan abu na gaba na ƙarshe shine mai addu'a. Addu'a sababi ne da Allah yake yaye wa bawa damuwa da ita. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan. Addu'a ibada ce kuma hanya ce ta yayewar dukkan wata damuwa, domin ai Allah yana jarrabar ka ne dan ka koma zuwa gare shi. Kuma Allah ya alƙawari cewa in dai ka kira shi to kuma shi zai amsa maka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, haka ya ce, ku kira ni, ku roƙe ni, zan amsa muku. Allah ne fa. Wa man asdaqu min Allah qilan, in Allah ya faɗi magana wai fi shi gaskiyar zance. Allah ya ce zan muku, to ka yadda ka yi yaƙini, in dai ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. To sai dai kuma kar ka manta akwai kuma sabubban da ke hana kuma karɓa addu'arka, to sai ka kiyaye su, ka bi da hanyar da kuma addu'arka za ta shiga, to sai ka roƙi Allah sai Allah ya amsa maka. To mun a can an ce fa anna yustajabu lahu, ga wani yayi addu'ar sai aka ce an ki amsa masa saboda yana da wata matsala. To kenan addu'ar sai ka guje waccan matsalar tukun sai kuma a amsa maka. Kar ka ɗauka kawai duk yadda ga dama dan kai addu'a za a, akwai kuma sharadi. Saboda haka addu'a Allah ya ce ana inda dhanni abdi bi, duk zaton da kaman Allah ya ce ina nan wajen zatonka. Ka yarda zan azurta ka? Ka yarda? Eh, to zan azurta kan ji Allah. In ka ce Allah ba ni, in dai ka yarda Allah zai baka, wallahi zai baka. Domin ya ce ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bi ma sha'a. In dai ka yi zatauna yadda kake tsammani, ka yarda Allah zai yayi ma, zai yayi ma. Ka yarda Allah zai baka, zai baka. Abinda ake so shine yaqini, ka kyautata silarka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu ci gaba da nanata wannan domin zai zamo mana rarrashi da tasliya gare mu, ko mu zamo mun gyara al'amuranmu, domin tabbas yanayi dai har yanzu ga yadda yake, kuma amma zatonmu muke kyauta Allah za a fita daga wannan yanayi. To amma kafin a fita sai an ji jiki, ko yanzu ana jin jiki, wanda yake ji yana ji, ko ba haka ba? Kuma jin jikin fa mafi girma shine fargaba, shine matsala mafi girma yanzu da muke ciki, kowa fargaba. Yanzu akwai wanda yake da buhun shinkafa 50 a store ɗinsa, amma yana cewa a lissafa a gani suna raguwa ko ya suke. To kai da baka da buhu ɗaya ya kake ji? Shi mai buhu 50 yana cewa a duba store ɗin nan, shinkafan nan dai tana nan aiko nawa ta rage. Kaga kai ko buhu ɗaya baka da ita, to ya kake ji damuwar?
Yanzu kana ganin damuna, saura yawa, zazzaɓi, kana jin kanka ya fara ciwo, hankalinka ya tashi, zaka je a ce maka magani 1500, maganin malaria. Ina kake 1500? To kana da mata da 'ya'ya shida, duk in sun kama zazzaɓi nawa kenan? Ina kake da kuɗin? Duk wannan fargabar ita ce mafi girman, amma in an koma ga Allah, Allah sai iyaye. Ka cire wannan duk wata damuwa, kawai ka yarda da alƙawarin Allah. Zai jarrabe ka, ka koma gare shi, ka nemi mafita da waɗannan abubuwan da aka faɗa da ma wasu wanda ba a faɗa ba saboda ƙarancin lokaci. Wannan shine daga cikin rahama da Allah ya yi mana a cikin wannan addini na musulunci. Ya gaya mana abubuwan da zai faru a rayuwar, kuma ya gaya mana magani, ga za a yi kaza, kuma ga hanyar da in ka bi za ka warware. To mu riƙe hanya ta Allah, mu bi sababin da Allah ya gaya mana, sababi ma'anawi da kuma maddi. Ma'anawi shine abin da aka faɗa, yawaita addu'a, yawaita la hawla wala quwwata, yawaita kaza. Ma'anawi kuma a yi sammako a fita kasuwa, kowa ya je kama gona a ƙauyensu. Wannan shine sababi maddi. Za mu yi addu'a kuma za mu yi sammakon kasuwa, za mu yi addu'a kuma za mu nemi kowa ya je ya kama gona, za mu yi addu'a, za mu fita sana'a, za mu yi addu'a. Ma'ana riko da wayannan sabubba da nasi ya gaya mana, da kuma riko da waɗancan sabubba wanda a kansu ake rayuwar duniya. Muna roƙon Allah ya yi mana dukkan wata damuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.